Wallahi jama'a, shi yasa kwata-kwata bincike wallahi yana da kyau a rayuwa. So tari yanzu ko da 'ya'yanka ne suka yi faɗa da wani a waje, ko kuma ka zo ka tarar ɗan uwanka ko ma wane ne kai suka yi faɗa ko aka yi wani abu na rigima, to sai ka ajiye su dukansu biyu, sai ka tambaye su. A samu shaidu a wajen da abin ya faru, kaga sai a tabbatar da mai gaskiya. Amma ba kawai ka zo ka samu 'yan uwanka ko 'ya'yanka ko wasu dai daga cikin danginka ko abokanka sun yi faɗa, kai tsaye kana zuwa kawai kai ma sai ka faɗa ciki ba, ko kuma kai tsaye kana zuwa sai ka yanke hukunci akan abin da baka sani ba. Kaga yanzu irin abin da ya faru da Malama Ummul Khairi a Maraban Jos. Ba bincike ba komai, mutane sun ɗauki doka a hannunsu. To don haka Allah da ya rufa mana asiri, Allah ya kiyaye. In aka ɗauki hukunci, aka zantar da hukunci akan waɗanda suka yi wannan abubuwan da ya faru na kisan Malama Ummul Khairi, to zai zama izina ga wasu nan gaba idan abu ya faru, su ma su dinga kiyayewa, sannan su dinga bincike kafin a zantar da hukunci. Bincike yana da kyau. A ajiye mutanen da suka yi laifi a bincike su. Idan zargin mutum ake da laifi, a bincike shi kafin a zantar mai da hukunci. Allah ya ba mu wadatar zuci, Allah ya kiyaye mu da mummunan ƙarshe, Allah ya tsare duk inda abin nan yake faruwa a Najeriya da duniya sun ga dai abin da ya faru da Malama Ummul Khairi. Allah ya sa mu dace, Allah ya rufa mana asiri.